العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟ أنتم وآباؤكم الأقدمون، فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، واغفر لأبي إنه كان من الضالين، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
نعم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya ta Laraba. A yau muna 19 ga wata na Ramadan, shekara ta 1446, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace wa 19 watan uku miladiya na 2025. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya a sati da ya gabata, ko kuma darasi na ƙarshe na ranar Lahadi.
Mun fara suratu Talaq, wanda iya daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora wa ɗan adam akan cewa ga tsarin da ɗan adam zai rayu a harakan da ya shahi mu'amalayya ce, harakan da ya shahi zamantakewa ne, wanda wannan addini na musulunci shine yayi bayanin cewa ga yanda za a yi tun daga mataki na abin da ya shahi harakan aura da abin da za a yi a cikin wannan aure da harakan zamantakewan da za a yi. Sannan kuma daga cikin ababen da addinin musulunci ya shar'anta akwai abin da wannan sura ta kumsa, wanda shine Allah ya yi bayanin wannan abubuwa filla-filla, abin da yake da alaƙa da abin da ya shahi saki. Ubangijin da ya halatta a aura kuma shi ya halatta cewa a saka. Idan ya zamanto dalilai na addini sun kasa daidaituwa, sun kasa tsayuwa, an kasa cimma abin da ake so a samu na cikin zamantakewan nan, to addini kuma ya shar'anta cewa babu laihi ayi wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Sannan akwai hadisi wanda ya shahara a saman bakin mutane, wanda cewa mafi kyamatuwar abin da ke halal shine a wajen Allah aka ce shine saki. Abghadul halal ila Allah suka ce at-talaq. Wannan hadisi ne wanda yake bayar inganci, yanda Allah shar'anta aure shi shar'anta wannan. Da haka ma Ubangiji yayi sura sukutum da guda wadda take bayani akan abubuwan da suke da alaka da abin da ya shahi saki, da kuma yadda ya kamata mace ta mu'amalanci kanta, da kuma yadda ya kamata namiji mu'amalance ta wajen abin da ya shahi abin da addini ya shata a matsayin dokoki, wanda kamar yadda za mu ji a cikin ayar cewa dokoki ne na Ubangiji subhanahu wataala, kuma dole a bi su akan tsari na addini, saboda zama ne ake na addini. Aka kenan duk abin da za a yi to wajibi ne a kula da akan abin da yake addini ne. Za mu saurari ayoyin farko a cikin wannan sura, kamar ayoyi kamar guda uku, wanda kuma daga nan sai mu ɗauki bayani akan abin da ya shahi ahkam da hukumce-hukumce da abubuwan da waɗannan ayoyi suka kumsa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Idza tallaqtumun nisaa, a duk lokacin da sakin mata ya taso, a lokacin da zaka saki mace, to fa talliquhunna, ku sake su, li'iddatihinna, a cikin abin da yake na iddarsu. Abin da ake nihi da haka shine kenan a sake su a cikin abin da yake na tsarki, sannan wa ahsul idda, kuma a lissafa a kidaya abin da ya shahi wannan iddar tasu, a san yaushe za su fara sannan kuma yaushe za su ƙare. Wattaqullaha rabbakum, Allah ce ku ji tsoron Allah Ubangijinku. La tukhrijuhunna, kar ku hudda matattakinku da kuka saki, min buyutihinna, daga cikin gidajensu, kar a hudda ta daga cikin ɗakinta. Wala yakhrujna, ita ma matar kar ta fita daga cikin ɗakin nan. Allah ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, idan ku halin huddawan ya kama, to sai in wannan mata ta zo da wani alfahsha wanda yake mabayyani. Za mu ji bayani akan in Allah yarda. Allah ce wannan bayanin da na yi na saki mata a cikin tsarkinsu, sannan kuma a ƙidaya wannan iddata su, a san yaushe za ta fara, yaushe za ta ƙare, kar a hudda su daga cikin gidajensu, kar su huta, illa an ya'tina fahishatan mubayyina. Allah ce wa tilka hududullah. Kun ga waɗancan nan ka waɗannan abubuwan da aka ambata muku, Allah ce iyakoki ne na Allah subhanahu wataala. Allah ne zartar da wannan doka, ba ganin daman ka ba ne ko daman ganin damanki ko ganin damana. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya keta da iyakar Allah ya nuna halin ko in kula, faqad zalama nafsahu, wannan mutumin ya zalunci kanshi. La tadri, ai baku sani ba, baka sani ba, biki sani ba, la'alla Allah, tabbas Ubangiji ko kuma la'alla Ubangiji yuhdithu ba'da zalika amra, a cikin zaman da mace za ta yi na idda, Allah ya aifar ko ya kirkirar ko ya samar da wani al'amari na daban, wanda shine la'alla tunda yanzu an sake kuma ayi kome, kaga dai ana zamne cikin gida guda, babu wani matsala wanda zai zamanto mai girma sama da a ce an tattara an koma wani waje. Allah ce fa idza balagna ajalahunna, idan mata suka kai ajalin wannan iddar tasu, yanzu iddan da aka ba su wannan wa ahsul idda, an lissafa an kidaya, mace ta zo ƙarshen iddanta, Allah ce fa amsikuhunna bi ma'rufin, ku riƙe su tare da kyautatawa. Idan za ka maida ta a matsayinta ta matarka, to ka ce wacce na maida ki, to wannan maidawan Allah yake jan kunnan dukkan namiji akan cewa ya kyautata zuwa ga wannan mata, wannan abin da ya wuce ya gabatu ya zamanto wani labari ne wanda yake ya wuce. Aw fariquhunna bi ma'ruf, ko kuma har idda ta kai inda za ta kare, aka ji cewa lalle an yi abubuwan da ba a iya maido wannan mata, Allah ya ce to fariquhunna bi ma'ruf, sai ku rabu da su nan ma cikin kyautatawa. Ka duba, fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'rufin. Wannan al'amari sai Allah. In za a zauna, a zauna cikin mutunci, in za a rabu, a rabu cikin mutunci. Wannan shine abin da addini ya karantar. Sabanin abubuwan da suke zuwa su faru, kamar da bayani duka zai zo insha Allah ta'ala. Allah ya ce wa ashhidu, a lokacin da za ku saki ko lokacin da za ku mai da wannan mata, ku shaidawa zawai adlin minkum, ma'abuta adalci a cikinku, a shaidawa ko da mutum ɗaya mutum biyu cewa wane ka zama shaida na saki wacce, sannan wane ka zama shaida na maido da wacce, ko saki ko shaida ko maidowa, kenan a zamanto an sanya shaidu a tsakani. Allah ce wa aqimu shahadata lillah, ku kuma waɗanda kuka zamanto aka sa ku shaidan nan, kuma Allah bai bar ku ba, cayi ku tsayar da wannan shaidar, ku yi ta dan Allah saboda Allah akan dokar Allah. Allah ce zalikum, kun ga waɗannan bayanai da waɗannan ƙa'idodi da aka shata muku, yu'azu bihi, da shine Allah yake yi muku wa'azi, wa'azi ga dukkan mutumin da man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah sannan kuma ya yarda da ranar lahira cewa wani abu ne wanda zai zo. Wa man yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah a cikin maganganun shi, a cikin aikin shi, a cikin kaikawan shi, yaj'al lahu makhraja, duk rintsin da ka shiga, duk takurar da ka shiga, Allah sai ya baka mahuta. Kaga a nan Allah ya rihe abin cewa shi mas'alar mutum dan adam shine imani da Allah subhanahu wataala. Shi abin da ya shahi zamantakewan aure da abin da ya shahi sakin da koma menene, shi dai dan adam a babban abin da ake buƙata a gare shi ne zamanto yana da alaka da Ubangiji subhanahu wataala ta hanyar jin tsoron Allah. Wannan shine babban ma'aunin da bai kamata ɗan adam yayi wasa da shi ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Allah zai baka mahuta game da duk abin da ka shiga na ba daɗi.
Wa yarzuquhu, kuma Allah zai arzuta ka, min haythu la yahtasib, ta inda baka tsammani, ba zato ba tsammahani, baka lissafa ba, baka hararo ba, sai Allah ya ɗauko wani abu na arziki. Kuma aka ce arziki ba ana nihin kuɗi ba, kuɗi zai iya shiga ciki, sannan dukkan wani abu wanda yake manfa'a ce, wani abin da ɗadam zai iya amfana da shi, yana ƙarƙashin abin da yake arziki ne. Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, duk wanda ya dogara ga Allah, ya fawwala wa Allah al'amura, ya maida Allah komi, fa huwa hasbuhu, to Ubangiji subhanahu wataala shine abun dogaranka, kuma Allah ya wadatar maka. Idan ka samu Allah, duk wanda ka rasa ba kai asara ba. Idan kuma ka rasa Allah, duk wanda ka samu wallahi kai asara. Inna Allah, lalle Allah, balighu amrihi, Allah ya cika al'amari shi, ya ballagar da al'amari shi. Sannan kuma Allah ya sanya wa qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, Allah ya sanya wa komai da daga sani da irin nashi kadara. Yanda Allah ya kadarta, ya hukumta, ya zartar, shine abin da zai faru. To wannan ayoyi guda uku, bayani na farko, kamar yadda Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a cikin tafsirin shi yake cewa, ya ce wannan bayanin da Allah ya cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabin. Amma mu ji a gaba mai Allah ce idza, a yayin da tallaqtumun nisaa, in kuka tashi sakin mata. Kaga ce ya kai wannan annabi, amma kuma a gaba sai lamirin ya zamanto jam'i ne ba mufradi ba. Ba a ce ba ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtan nisaa, sai aka ce idza tallaqtumun nisaa. To shine malamai suke cewa a nan, wai shin wannan khitabi da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wani abu ne wanda ya keɓanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a wani abu ne wanda yake ya haɗa kowa da kowa na al'umma ne gabaki ɗaya? Maganganu ne guda uku wanda suke tabbatar da cewa khitabin nan ya haɗa kowa da kowa, ba magana manzalla kaɗai ba ke, a kowa, duk wani namiji wanda ya tashi sakin mace, to wannan ƙa'idodin sun tabbata akan shi. Magana ta farko cewa annahu yadulla an yadulla dalil ala annahu am, yake cewa wannan dalili ya nuna akan ci, dalilin da yake nuni akan cewa wannan magana ta kowa da kowa ce, ba ta manzalla ba ne kadai. Yace saboda aya a karan kan tana nuni akan haka. Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, sai ce idza tallaqtumun nisa, in kuka saki mata. Kaga walam yaqul, bai ce ba ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtan nisa. Kenan wannan tallaqtumun nisaa, kaga hallo ya ci gaba da cewa mi fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, duka jami'i ne. Kenan yana nuni akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sannan da sauran al'umma gabaki ɗaya hukunci ne wanda ya shahe mu. Sannan abu na biyu, an yakuna hunaka dalilun ala annahu khasun bihi, wanda zai ce wannan hukuncin da yake banci manzalla, to ya kamata ya ka dalilin da yake nuna cewa ya keɓanci manzalla ne kawai. To alhali wannan babu wani dalili da yake nuna ya keɓanci manzalla kadai sallallahu alaihi wasallam, innama huwa dalili ne wanda yake am. Sannan abu na uku, alla yadulla dalilun ala anna ala hadha wala ala dhaka, ya ce fa hal huwa khasun bihi wa yakuna li ummatihi an tariqi al uswati bihi sallallahu alaihi wasallam. Yace ko ya zamanto khitabin ya nuna akan manzalla ake kadai, ko kar ya nuna akan manzalla ake kadai. Yace mu dai duk abin da aka umarci manzalla da shi, mu kuma a matsayin mu na al'ummar shi an umarce mu da me? Mu yi biyayya a gare shi, sannan kuma mu yi koyi a gare shi. Kenan ko da manzalla aka karantar a nan, to karantarwa ta haɗa mu gabaki ɗaya. Da haka maganar Ubangiji subhanahu wataala ta cewa ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa, ya kai annabi kenan da mabiyanka gabaki ɗaya, a lokacin da kuka tashi sakin mata, fa talliquhunna li'iddatihinna, ku sake su a cikin iddat. Me yake nihi da idda a nan? Yake cewa shine a saki mace an yutalliqaha ar-rajulu tahiratan, ya sake ta tana cikin halin tsarki, kenan ba ta cikin jinin al'ada. Ba irin misali ba daga an yi wata gurubza, an yi wani ba daɗi, kawai kai tsaye a saka. Iya da kyau a duk lokacin da za a yi shi, la qaddar Allah, Allah kiyaye, ba fata ake ba, amma karantarwar addini akai in za a yi shi to a tsaya a nutsu, a tattara dukkan wasu bangarori da ya kamata a tattara na tunani da sauransu. Kare zaman to kawai daga wani abu ya faru ba daɗi kawai, jeki na sake ki, jeki na sake ki, kamar da za ka samu da yawa ana yi, kuma a koma a yi ta kewaye kewaye. Wani zai ce mata saki kaza, jumla gaba ɗaya ta tara mata su lokaci guda, kuma ya koma yana kewayen neman fatawa ya za a yi.
Kenan a lokacin da zaka sake ta nan dole ko da ta yi abin da ya kamata a sake ta, to kar ka ajjala, kar ka gaggauta, ka tsaya ka haɗa baya abin da ya kamata ka haɗa kafin ka kai zuwa ga ɗaukan wannan mataki. An yi tsalliƙaha tahiratan min ghairi jima'in, sannan kuma ta ƙare jinin al'ada ba tare da ya tahi zuwa gare ta ba na zamantakewan aure, ba tare da ya tahi zuwa gare ta ba, ba tare da jima'i ba. Kenan wannan yanayin sai sake ta. Kenan kaga in sake ta haka tahira min alhaidi, ta tsarkaka daga abin da yake al'ada, sannan walam yujami'ha, sannan kuma bai yi kwanciyan aure da ita ba. To wannan shine ma'anar fatalliquhunna li'iddatihinna. Kenan ku saki mata a cikin iddansu, ma'anan shi a suna halin tsarki, sun kare jinin al'ada, ba a tahi zuwa gare su ba kwanciya na aure. In za a saki, a yi saki a irin wannan yanayin. Amma fa in tsallaqaha wa hiya ha'id faqad asa Allah. Duk mutumin da ya saki matar shi tana jinin al'ada ya saba ma Allah subhanahu wataala, saboda Allah ya ce fatalliquhunna li'iddatihinna. In ka sake tana jinin al'ada to ka saba wa Allah subhanahu wataala, li'annahu lam yutalliqaha lil'iddati, baka sake ta ba a cikin iddar da Allah ya ce a sake su a cikin wannan iddan. Sannan wa in tallaqaha fi tuhurin jama'aha fihi, in kuma ya zamanto misali ta ba ta al'ada, ta tsarkaka, bayan tsarki kuma ya tahi zuwa gare ta an yi kwanciya na aure, hallau sai zo sake ta a wannan yanayin, shi ma wannan mutumin na biyu faqad asallaha, shi ma sa'a ma Allah, li'annahu lam yutalliqaha lil'idda, ai bai sake ta ba akan wannan iddar da Allah ya ce a sake su akai, bai mata wannan ba. Kenan a ɓangaren da ya shahi lokacin da za a saki mace, dole ne a kiyaye waɗannan abubuwa guda biyu. Na farko ya zamanto ba ta jinin al'ada, na biyu kuma ya zamanto bayan tsarkakanta daga jini na al'ada namiji bai tahi zuwa gare ta ba, yani mijinta bai kwanta da ita ba, to a wannan lokacin in saki ya zo sai a saka a wannan yanayin. Amma duk wanda ya saka a cikin jinin al'ada ya saba ma Allah. Duk wanda ya saka ba ta ciki ta tsarkakan amma kuma hallau bayan kwanciya na aure sake ta, shi wannan mutum ya saba ma Allah subhanahu wataala. Waɗannan duka bayanai ne daga cikin irin abin da yake da alaƙa na hukumce-hukumcen macen da take da ta zamanto an kai zuwa ga sakinta. Amma kuma idza tallaqaha wa hiya hamil, idan mutum ya saki mace tana da juna biyu, shin wannan sakin da zai mata tana da juna biyu iya daga cikin sakin da za a lissawa shi a matsayin sabon Allah ne? La, ba a lissawa shi a matsayin cewa sabon Allah ne. Kaga zuwa a cikin nan har wani lokaci mutane suna kiyaye wannan, a riƙa ce a ai jira ake ta safka, in ta safka tukun zai sake ta, a wannan kuskure ne. Amma lokacin da ya tashi misali bai lissahin tana jin al'ada, ba lissahin kaza, kawai sakin ta zai. Amma in dai tana da juna biyu, la'alla wani lokaci an yi daga kawai. To ala'ayi dai babu laihi, mutum bai saba wa Allah ba idan ya saki mace tana da juna biyu. Me yasa? Li'annahu tallaqaha lil iddati, ya sake ta a cikin iddar da Allah ya ba da dama a saki, fa talliquhunna li'iddatihinna. Iz innal mar'ata alhamil, mace mai juna biyu, bi mujarradi ma yutalliquha zawjuha tabda fil idda, daga lokacin da mijinta ya sake ta shiga cikin idda. Kaga wannan iddar ta kuma miye iddanta? Shine sabki wannan juna biyun nata. Mali ce fasarat talaqu almubahu idza talaqaha wa hiya hamil. Haka halacci ne game da namiji ya saki matar shi tana da juna biyu. Yace aw talaqaha fi tuhurin lam yujami'aha fihi, kenan irin kalan sakin da yake mubah, addini ya ba da dama. Na farko mutum ya saki mace tana da juna biyu, ko kuma saki ya zo a halin an tsarkaka kuma ba a je zuwa kwanciyar aure ba. Sannan kuma akwai kalan sakin da haramun ne, shine mace a sake ta a cikin jinin al'ada, ko kuma a sake ta a cikin tsarkin da an kwanta da ita. Da haka Malam Usaimin yake cewa in ka lura da waɗannan abubuwa, ya ce fattalaqu arba'atu aqsamin, ya ce shi saki kala huɗu ne. Na farko hiya hamil, ko a sake tana da juna biyu, ko kuma a sake ta fi tuhurin lam yujami'aha fihi, a cikin tsarkin da ba a je zuwa gare ta ba. Kaga waɗannan guda biyun nan ya halatta a yi su, ko a cikin halin juna biyu, ko kuma a halin tsarki ba yi kwanci aure ba. Yace ko kuma ya sake ta wahiya ha'id, tana cikin abin da ya shahi al'ada.
Duk da cewa sakin yayi, amma dai kuma ba haka ba ka so. Irin wannan sakin haramun ne, kuma akwai sabon Allah cikin shi. Ko kuma ya zamanto ya sake ta fi tuhurin jama'a fihi, ya sake ta a cikin tsarkin da kuma an samu kwanciyar aure tsakaninsu. To kaga waɗannan kala guda huɗu, ko da juna biyu, ko a cikin tsarkin da ba a kwanta ba, ko a halin al'ada, ko kuma a cikin tsarkin da amma an kwanta. Kaga kala huɗu ko? Biyu daga cikin sun halatta, biyu kuma ba su halatta ba. Wanda suka halitta a lokacin juna biyu ya halatta, haka kuma a lokacin da aka tsarkaka ba a kai zuwa ga kwanciyar aure ba ya halatta. Wannan shine ma'anar fatalliquhunna li'iddatihinna. Amma wanda bai halatta ba, mace tana cikin jinin al'ada, amma in aka saka wata saku, ko kuma a cikin tsarkin da ta yi tsarki ta ƙare al'ada amma kuma an samu kwanciyar aure sai kuma saki ya biyo baya, to wannan shi ma iya daga cikin kalan da addinin musulunci ya lissafa shi a matsayin sabon Allah ne. Duk da cewa shi ma in aka yi shin yayi, amma wanda ya shi ya saba ma Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce wa ahsul idda, ay idbituha, ku lissafa, ku kidaya abin da ya shahi iddan nan. Li'anna amran nikah azim. Malam Usaimin yake cewa saboda al'amarin da ya shahi aure al'amari ne mai girma, sai ya ce fa huwa ashaddul uqud khataran, iya daga cikin mafi tsanantuwan abubuwan da ake kullawa hatsari. Kaga Allah can me yake cewa akhadna minkum mithaqan ghaliza, yarjejeniya ce, alƙawali ne mai ƙarfi al'amarin da ya shahi aure. Walidhalika ja'ala Allahu lid-dukhuli fihi shurutan, naka Allah ya sanya wa shiga auren sharuɗa, sannan walil khuruji minhu shuruɗan, kuma hutowa daga auren ma aka sanya ma sharuɗa. Shi yasa Allah ya ce wa ahsul idda, ku lissafa wannan iddan nan a san yaushe za a fara, sannan kuma a san yaushe za a ƙare. Sai ya ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Malaci ad-damiru yarji'u aw ya'udu ila an-nisa'il mutallaqat, lamirin yana komawa zuwa ga matattakin da aka saki. Yace fa iza tallaqa al-insanu zawjatahu, a lokacin da mutum ya saki matar shi, wajaba alaihi an yubqiyaha fil bait, wajibi ne a gare shi ya tabbatar ya wanzar da ita a cikin gidan da take. Wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. La tukhrijuhunna, kar ku hudda su, min buyutihinna, daga cikin gidajensu. Ai la yajuzu lahu an yukhrijaha minhu, baya halatta ya hudda ta daga cikin gidan nan. Shine Malam Usaimin yake cewa amma fa wa amalun nasi al-yawma ala khilafihi, aikin mutane a yau sabanin haka nan ne ko? Saboda abin da ake kallo a cikin fina-finai shine ake aikatawa a aikace. An gani a cikin wani ya sake ta yana jeho kayanta, har ka ga miji da mata duk da irin zaman da aka yi, ai duk abin da zai zo ya gitta tsakaninku, wala tansawul fadla bainakum, wala tansawul fadla bainakum. Allah ce kar ku mance falalan da yake tsakanin kai da ita. Kuma la siyama zaman da an samu iyali, an samu yaro ɗaya, an samu biyu, an samu uku. Yo ai maganan ai walakanci wannan an wuce shi. Kuma duk wanda zai yi wallahi kan shi yama. Sannan kuma akwai alqawasimul mushtaraka, akwai ababen da za su riƙa hada ku dole ko kuna so ko ba ku so sai sun kai kun haɗu. Akwai lokutan wannan ko da bukwata ne. Shi yasa fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf. In za a zauna, a zauna cikin mutunci. Idan zaman ya zo ƙarshe ba matsala ba ne ba, a rabu a cikin mutunci. Ubangijin da ya shar'anta wancan shine shar'anta wannan. To shine a nan malai ke cewa wa amalun nasi al-yawma ala khilafihi, ya ce idza talaqaha taradaha, idan mutum ya saki mace sai kore ta, sai kore ta. Wannan baya halatta. Ubangiji subhanahu wataala ya haramta haka. Wa hadha haramun wa ma'siyatun lillahi azza wa jalla, saban Allah subhanahu wataala ne. Bal abin da yake wajibi an tabqa fil baiti, ta zauna a cikin gida. Walaha yake cewa walihadha adafa al bait ila nisa. Ai in ka lura a cikin aya mami Allah ya ce la tukhrijuhunna, sai ce min buyutihinna, kar ku hudda matan daga gidajensu.
Ashe gidanta ne, ashe ɗakinta ne. Da ka baya halatta ka hudda ta, ko naka ne ko haya ne ko ma menene dai. A lokacin da wannan sake zo ya faru, in akwai daman da za a zauna a yi idda, to wajibi ne a zauna a yi wannan idda, kuma baya halatta a gare ka ka kore ta. Maliki cewa ka anna baqa'aha fil baiti haqqun laha, wanzuwarta a cikin gidan in ka duba la tukhrijuhunna min buyutihinna, wani haƙƙi ne wanda addinin musulunci ya tabbatar mata da shi. Li'annahu baitaha, saboda gidanta ne, baituha, fa kaifa yukhrijaha minhu, ya za ka hudda ta daga cikin gidan da Allah ya jingina gidan zuwa gare ta? Dole ta zauna ta yi wannan idda, sai dai in wata alfasha mabayyana ta biyo baya, a wani lokacin kuma sai a hudda ta. Wannan kaga jan hankalin da Ubangiji subhanahu wataala yayi akan wa, akan su maza, sai yake cewa wala yakhrujna, kuma mata idan haka ta zo ta faru, la qaddar Allah, Allah kiyaye, to ita mace kar ta huta, kar ta ce ai ba gidan ubana ba ne ba, dan me zan zamna, dan me kaza kaza kaza. Wala tansawul fadla bainakum, ta kama ta musge ta tahi, ta ce ta ta gidansu a can za ta, Allah ce kake haka nan. Wala yakhrujna, kar da su ma su huta, ma'anar shi ilantiha'il idda, kar su huta har sai iddan su ta kai ƙarshe. In kin yi idda kin ƙare, babu wani bayani na komi, a lokacin sai ki tattara inaki inaki, wannan zama kenan ba naki ba ne ba, saboda baki cika wanzuwa ba a matsayin matan shi a yanzu. Wala yakhrujuna, Allah ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, baya halatta a hudda su daga cikin gidan sai in sun zo da wata alfasha mabayyaniya. Idan mace ta aikata wasu abubuwa waɗanda suke sun kai matuƙa wajen muni, to hatta da haƙƙin zaman idda ana iya hana ta. Me alfasha mabayyaniya? Daga cikin alfashan, daga cikin bayanin da malamai suke yi, suka malaki ta fassara ha kasiru min ulama bimana bi an takuna almar'atu badhi'atan lisan, mace ta zamanto tana da sakin halshi. Wannan iya daga cikin alfasha mabayyaniya. Sai ta daga baki ta zagi kowa ko aka, saboda ta gani ana rishin mutunci a cikin fina-finai, a yi zage-zage, a zagi kowa, ana ga babu wani wanda ke da sauran mutunci. In mace ta yi wannan ana iya huddata, zaman ta bai da wani amfani a ciki. Illa an yi atina fahishatin mubayyana an takuna bazi'atan lisan, kenan zaman to bakinta baya da burki, mu'ziyatan lahu, tana cuta wa shi mijin a zaman idda ma da take, ko ta riƙa mushi habaici, ko ta riƙa hudin wasu maganganu. Auli ahlihi, ko misali sauran iyalin shi, ma'ana sauran iyalin shi ko sauran wanda suke zama a cikin gidan, ko wanda suke da alaka da shi na jini, ya zama to tana abubuwan da yana bayuwa ne zuwa ga cutar ga mutane. Wannan babu laihi a hudda ta, hana ta ma zama iddan ga baki ɗaya. Shine ma'anan illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Mali ce fa fi hadhihi alhal yu'zar idza akhrajaha min albayt. A wannan yanayin na mace in ta zo da alfasha mabayyaniya, babu laihi, an bai wa namiji uzurin da zai iya cire wannan mata daga cikin wannan gidan nata. Amma biduni zalika, amma in bata zo da wannan alfasha mabayyaniya ba, to fa haramun alaihi an yukhrijaha, baya halatta a gare shi ya hudda ta daga cikin wannan gida. Shine kuma umarnin da Allah subhanahu wata'ala yake, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Allah ce wa tilka hududullah, wa tilka hududullah. Wannan ta'lil inda aka yi akan hanin da kaza da kaza, Allah ce muku waɗannan ababen da ake karanta muku dokoki ne na Allah subhanahu wata'ala. Wa man yata'adda hududallahi, wanda ya ƙetare iyakar Allah, ya nuna halin ko in kuna ba ruwan shi da wannan hala, ba ruwan shi da dokar Allah, faqad zalama nafsa, wannan mutumin ya zalunci kanshi. Sannan kuma la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra, baka sani ba, biki sani ba, la'alla zaman da za yi na idda Allah ya hukumta wani abu na daban, saboda zukata suna hannun Ubangiji subhanahu wataala, shi ke juya su yadda ya ga dama. La'alla wannan kyamar da yayi ya sake ki, A cikin wannan zama kuma Allah ya juyo da zuciyar shi ya komo ya ji cewa yana buƙatar zama da ke, sai mai da ke. To amma kaga aka yi tawatsi, kaga sai kaga zaman ko da ana so a yi shi abin yana nema ya gagara. A ta rigingimu, ka duba ga irin abubuwan da ake a cikin zamantakewan auren yau. Ta rigima, ta zuwa gidan alƙali, ana zuwa ana zawo, a je justice, a je a dawo, a yi wane ne, a yi wane ne, bai da amfani. Idan mutum ya samu wasu abubuwa a rayuwa, wasu abubuwa ka haƙura da su, baka samun komi. Allah ce laqad khalaqana al-insana fi kabad. Wannan kabad ɗin wahala kan wahala, ko ma me kake tsammani wahala ce, ko me kake tsammani wahala ce. In kana ga abu kaza matsala ne, to wallahi a kishiyar abu kaza sha matsala ne. Na adam, ai duniya kawai gidan gwagwarmaya ce, gidan gwagwarmaya ce. Abinda ake buƙata a gare ka, kar ka sake ka rabu da tsoron Allah da imani da Allah, kar ka yarda daidai kifta ido wannan abu ya barka. Amma baka ce kai sai ga yadda kai kake so, babu wannan, ko namiji ko mace. To amma zama fiye ababen da ake kwaikwaya ake kallo su ne suke zamanta mutane a matsayin abin da suke aikata su a cikin gidajensu. In ku za a aikata shi a cikin gida, to ba za a zauna lahiya ba. Film ce za a zo a tsara, a yi awa 1 ko awa 2 ko awa 3 ana yi. Magana da za a haɗi sai an rubuta ta, an daidaita ta. Kayan da za a sa sai an daidaita su, an yi wane ne. Yanayin da za a huto sai an yi wane ne. Komin da za su yi, in dariya za su yi, in kuka za su yi, in gatsine za su yi, in mi za su yi, sai an daidaita shi. Kuma in aka ɗauka an bai an saki, saboda ya huto a yanda zai ja hankalin ko ya ja zuciyar ɗan adam. Sai kika kalli wannan abu kika ce ai a gidanki na aure kike so ki garkar irin wannan abu, kin so a zauna lahiya? Can fa zaman keke da keke ne fa. Duk wani dubaru da ka sani da ake na a lokacin da ake sarmantaka babu su. Kowa zai ga kowa ala haƙiƙatihi. To ka san dole sai ka haƙuri. Ya yanayin rayuwar mutum yake, ya kazan shi yake, ya kazan shi yake, ya kazan shi yake. Dole sai an yi haƙuri. Idan ba juriya aka yi ba, babu yadda za a zamna. Kuma wannan abubuwan da ake kallo ana ga kamar su ne abin da za su kai mutane zuwa ga warware matsalolinsu, wallahi su suke ƙara dirmuye mutane a cikin matsala. Kina zamantakewa da mijinki iya da matsala kaza, wai a ina za ki samu matsalan wannan maganin wannan matsalar taki? A cikin film kaza, fina-finai da ke kalla. Kina zaune tare da aboki zama kishiya, a ina za ki samu matsalan warware wannan matsalar ki? A cikin film ɗin da ke kalla. A yaushe mutanen da ga sunan kaskantattu a cikin mutane su za su koya maka rayuwa? Ga abin da Allah ya ce maka, ga abin da manzon Allah ya ambata maka, ga sunan waɗannan dokoki ne, tilka hududullah, duk ka tsallake su, wani ɗan kamun iska zai koya maka rayuwa. Shi yasa ai Allah ya ce mi wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsahu. Duk wanda ya ƙetare wannan iyakokin Allah, wallahi zalunci kanshi. Dan haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya shar'anta mana ga yanda za a rayu. Duk wanda yake so ya rayuwa lahiyayya, to ga yanda zai yi. Sannan Ubangiji ƙara da cewa, yake cewa la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Sai ce fa idza balagna ajalahunna, idan mata suka ƙare wannan zaman nasu na idda ko suka kai ƙarshen zaman nan, fa amsikuhunna bi ma'rufin, to ku riƙe su da kyautatawa, aw fariquhunna bi ma'rufin, ko kuma ku rabu da su cikin kyautatawa. Kamar yaya? Mace tana ƙare iddanta idza hadat thalatha marratin, idan ta kasance ta yi al'ada so uku bayan sakinta, to wannan macen ta zamanto a iddanta ya riga ya ƙare. Amma da sharaɗi in kanat mimman yahid, in ta zamanto daga cikin irin kalan mata da suke yin al'ada. Fa idza hadat thalath marrat, in ta yi wannan ukun nan, fa amsikha bi ma'rufin aw fariqha bi ma'ruf. Kai miji ko ka riƙe ta a da kyautatawa ko kuma ka sake ta a cikin kyautatawa. Kamar yaya? Shine a nan Malam Usaimin yake cewa Idza tahurat min al-haidati thalitha, idan mace ta tsarkaka daga jinin al'adanta na uku, kenan uku ma sun ƙare yanzu. Yace hal yumsikha wa qad inqadat al-idda, yanzu ai da ya riga ya ƙare. Misali a ce ta ƙare al'adanta ukun duka ta yi, shin mutum a lokacin ne zai ce na maida ki ko kuma a shi kenan halas? Yani in qadatil idda wa lam yuraji', wannan idda ta kare an yi guda uku, amma dai bai ce ya maida ta ba, kuma bai aikata tare da ita wani aikin da yake nuna akan cewa ya maida ta ba. Shin zai maida ta ko kuma bai maida ta ba? Ga idda ne ta sun gaba ɗaya sun faru. Sai malai ce kathiru min ulama'i, da yawa daga cikin malamai suna cewa idan iddanta na ukun ya ƙare, la yuraji, bai da ikon da zai maida ta, bai da ikon da zai maida ta. Amma shi malam Usaimin shi abin da yake cewa wasahihu annahu yuraji'ha, amma da sharadin ma lam taghtasil min al-hayd, iddanta al'adanta na uku ya ƙare amma ba ta yi wanka ba. Yace to wannan fatarar na kahin ta yi wanka mutum zai iya maida ta, in ji malam Usaimin. Amma da yawa daga cikin malamai idda ta ƙare, jini na uku ya ƙare, magana ta riga ta ƙare. Yanzu in ana son a wani zama tsakanin wannan matar da wannan mijin, hatta tankiha zaujan ghairahu, har sai ta je ta yi wani aure na daban. In Allah kadarta ta hutu, babu lahi a lokacin yana iya komowa ya aure ta. Amma idan ya zamanto kuma saki ne wanda akwai kome a cikin shi, misali ya mata saki ɗaya, idda ya ƙare bai maida ta ba, to wannan babu laifi ya kai sadaki a sake ɗara musu sabon aure su koma su zauna. Allah ce fa idza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf, ko a zauna cikin mutunci ko kuma a rabu a cikin mutunci. Sannan kuma wa ashhidu zawai adlin minkum, ku shaida, ku ɗauki shaida game da ma'abuta adalci, alal aqall mutum guda biyu su yi shaida akan kome, sannan kamar yadda za su yi shaida akan abin da ya shahi saki. Sai Allah ya ce wallahi ya isna, kaga yanzu nan iddar matar da take jinin al'ada, iddanta na saki wata abin jini uku za ta yi, salasata qur'in za ta yi jini uku ne, jini uku. Wannan jini uku nan kamar da malam zai zo bayani a gaba, akwai da yawa daga cikin mutane suna ɗauka kawai an ta wata uku shikenan. Akwai matar da a cikin wata so biyu take jin al'ada, kaga ita wannan in ta yi wata ɗaya da rabi magana idda ya ƙare. Akwai wanda kuma la'alla sai a cikin wata biyu take so ɗaya, to ita kuma ne ta yi wata shidda tana yi. Kenan ya danganta da abin da ake magana akai shine zawwan jinin nan wanda take da jinin. Amma Allah ce wallahi ya isna na'am, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, dukkan mutumin da ya ji tsoron Allah to Allah subhanahu wataala zai sanya mashi mahuta. A cikin zamantakewan auren ki, ki sanya jin tsoron Allah. Mijinki iya da matsala kaza, iya da matsala kaza, iya da matsala kaza, iya da matsala kaza, ga su nan burjik, ki haƙura da wasu matsalolin da ke da kai kin san biki iya gyara su. Duk macen da take zaune da namiji ta san shi sama da kowa. Abin da kika san yana iya gyaruwa yana iya gyaruwa. Abin da kika akwai abin da ke da kanki san ba yanda za a yi wani gyaru akan abu kaza, zai wahala. To ki sanya tsoron Allah a cikin wannan zamantakewan naku, ki sanya tsoron Allah a cikin abin da kike aiwatarwa, kike gabatarwa na maganganun ki da dukkan tasarrufat ɗinki. To wallahi idan kika yi haka, Ubangiji subhanahu wataala ba zai barki haka nan ba. Wa man yattaqillaha, Allah ce yaj'al lahu, Allah zai sanya miki makhrajan, mahuta. Anan a wani tafsiri a nan mun taba karanta kissar wata mata 'yar ƙasar Misra, aka aura mata wani namiji mashayin giya, mabiyin mata. Ɗabi'a shi ce. Suka aihi ɗiya ɗaya. Bayan aihuwar ɗiya ɗaya na sai su yi sama da shekara suna zaune bai kusance ta ba a matsayinta ta matar shi ta aure. Kuma kullum ƙarfe 3:30 zai riƙa shigo mata gida, kuma halin ya shayu. Amma wannan mata mai take tashki halaha ila rabbiha, Halin take ciki take kaiwa kukanta wajen Allah subhanahu wataala. Wannan ɗin da suka aihuwa, sai da yarinya ta yi wayo, sai da ta yi wayo. Ta yi wayo, ta kai sinnu tamyiz, take tantance abubuwa. Uwar ta tarbiyyantar da ita, ta ladabtar da ita, ta karantar da ita addini. Kuma suna ta gaya wa Allah cewa wannan bawan naka, ya Ubangiji, ka gyara halin shi. Ta ce wallahi wata rana wannan ɗiyar tashi ta mushi maganan cewa, "Baban, me yasa kake kaza?" Wani abin da ya bayyana a gare ta cewa uban yana yi na ba daidai ba. Ta ce ita an karantar da ita kaza, an ce abu kaza haram ne, kuma babu dan me kake yi? Wannan abin sai ta bar shi da conscience ɗin shi, ta bar shi da nafsiyar shi. Abin ya riƙa zuwa yana zama a cikin kanshi. Wannan abin ya zamanto sababin dalilin shirya wannan bawan Allah bayan shekaru sama da shekara 9 na aure. Wannan mata ita ke ba da labarin cewa lokacin da wannan bawan Allah ya komo cikin hayyacin shi, ya ce wallahi babu wani abu mai daraja a rayuwar shi wanda yake gani sama da wannan matar tashi, saboda ta mushi halacci. Kaga tsoron Allah ta sa a gabanta, ta yi abin da Allah ya ɗora mata. Sauran al'amari kuma bawa ne na Allah, ta bar shi ga Ubangiji shi. Amma kaka ta da hankalinka akan abin da so da yawa za ka samu kuskure da yake faruwa tsakanin ma'aurata. Idan namiji ya ma mace kuskure, sai ta ce ita ma sai ta rama. Haka nan ne? Ana samu wani abu ko ba samu? Ana samu. Ya miki kaza, ki ce ke ma sai kin rama, bari ya gani, ni zai ma kaza, ya zo ya same ni ana. Subhanallah, kamar ɗanki in yayi kuskure, in kin ga akwai daman da zaki iya yin bayani, ki amfani da kalmomi na mutunci da daraja da kimar da yake da, ki mishi bayani gwargwaron hali, ki mishi bayani. Idan kin ga wannan damar bata samu ba, ki yi dakon wannan damar. Allah zai iya baki wannan damar da zaki wannan bayani, kuma la'alla wannan mutum ya saurare ki. Idan kika yi abin da zaki na jan hankalin shi, faɗakar da shi, nuna mishi abin da yake daidai, bai fahimce ki ba, ki ci gaba da gaya wa Allah subhanahu wataala, ki ci gaba da addu'a. Babu abin da ya wuce addu'a, babu shi. Manzala sallallahu alaihi yake cewa zukatan bayi suna tsakanin yatsun Ubangiji guda biyu, yuqallibuha kaifa yasha. Allah yana juya zukatan nan yanda ya ga dama. Abu kaza da baya fahimtar nan, sai kiga Allah ya juya zuciyar shi kuma yana fahimta. Ke kuma a lokacin ke zaki kowa cin riba, saboda kin sa tsoron Allah a cikin al'amarinki. Da amma kin kalla a cikin wasu fina-finai, in ya ce miki cas, ke ce mishi cas cas cas, in ya tanka ki tanka, in ya hwaɗi ki hwaɗi, kakki yarda da kalmomi da ke namiji ba ɗan goyo ba ne ba, kakki yarda ki ba da jikinki gaba ɗaya, kar ki yarda ki wane ne. Duka kalmomin na shaidanci kawai, shaidan ne ke yawo tsakanin mutane da wannan kalmomin. Mutumin da zai ganki ya ce miki yana son ki, aure ki, ya kawo ki gidan shi, ya zaunar da ke, kuma a ce ba dan goyo ba ne, to wa dan goyo? In ba goyo, wa za a goya? In baya so zai yi, yana so ne, wa tilasta shi? Babu. Da haka mutum ya abin da zai iya gwargwadon hali, sanya tsoron Allah. Kuma har kullum wannan hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa mace ta sani cewa aljannanta yana tare da wannan mijin nata. Kar mace ta mance da wannan, kakki mance da wannan. Har kowane lokaci bautan Allah kike, neman yardan Allah kike yi, har kowane lokaci ki riƙa hararto da girman Allah a cikin zuciyarki. Ba magana cewa ba ai tunda yayi kaza ne bari in yi kaza shi yasa, a ke kina yi ne dan Allah, shi yayi dan Allah, kai dan Allah, shi ya sani. Amma ke kina yin abin da Allah ne ya dora miki ba, ba mijin ke dora miki ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Allah zai sanya maka mahuta. Kuma da yawa an yi, akwai matakin da aka zauna da su aka cutar da su fiye da da muke tsammani, suka jure, suka yi haƙuri, kuma wannan bayani ya zo ya wuce, ya zama labari, ya zama labari. Kuma duk inkarin namiji da zai yi game da kyautawa da matar shi za ta, Kake tsammanin dole sai ya hutu ya faɗi miki. Yanzu akwai wata duk abin da ta yi so take dole sai an ce mata kaza. Bai yiwu a ce kowane lokaci sai an yaba, kowane lokaci sai an yi jumlatan. In kika ji shuru kenan komai iya ta daidai ne. In akwai korafi ko wani bayani, an miki bayani. To amma ta gani a cikin film guda da aka yi awa ɗaya an yi wasu abubuwa, so take ita ma dole wannan abu kullum ya riƙa maimaito a cikin gidanta. Shi kuma abu ne wanda yake bai yiwuwa. Wajibi ne sai mun riƙa fahimtar waɗannan abubuwa a matsayin abin da zai gyara mana zamantakewa. Mace ta yi ƙoƙari iyayen da za ta iya ta nemi yardan Allah ta hanyar hidimtawa da kyautatawa mai gidanta. Abin da ya ce miki kiki, abin da ya ce ki bari ki bari, matuƙar babu saɓon Allah ciki. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi ya ambata cewa daga cikin siffar mace ta ƙwarai ita ce matar da take da'a ga mijinta. In ya ce mata ta yi za ta yi, in ya ce bari bari za ta yi, babu zancen ta'aliki ko wani komante. Mijin ke na faɗi kina ta'aliki, wani ba daidai ba ne ba. Kuma so da yawa al'inad, jayayya, yana kawowa mutuwa aure. Duk in yi magana sai kin yi ta'aliki, duk in yi magana sai kin yi ta'aliki, to wallahi baki so a zauna lafiya ba. Saboda shi yana jin cewa shine sahibul kalima, shine yake da kalma, shi yake da abin da zai faɗi. In ya faɗi ki ce mashi an gama mai gida. Ko da wani ƙarin bayani gari bari daga baya kin yi ƙarin bayanin, amma yana faɗin kaza kina ce a wannan yara abu kaza za a yi, kina nuna a ba kaza za a yi ba kaza za a yi, kuma a gaban yaran la'alla. Wanda ka iya da kyau mata su yi su riƙa muraja irin waɗannan abubuwa a cikin zamantakewan aure. Saboda shi dai tsoron Allah ne shi ne abu da yake gaba idon kowa, ko namijin ne ko macen ce. Auren ma a karan kanshi don me aka zo aka yi shi? Ba don tsoron Allah aka yi shi ba, an yi shi saboda shari'a ce ta Allah, shari'a ce ta Ubangiji. Amma idan ka duba a yanda ake rayuwa, in ba dan shari'a ba ce ta Ubangiji, ai abu ne wanda yake zai wahala. Ka ɗauko wasu mutane haka nan ka ajiye su, ka wuni kana ihu a rana. Yanzu je kasuwa ka gani, ana can ana gwagwarmaya. Ka ɗauko kama wani yana cikin inuwa ba bai da matsalan komi, sai da ce maka babu kaza ko a ƙaro kaza ko kaza ya kaza ko kaza ya kaza. Tsarin Ubangiji. Ita ba haka macen a cikin gidan hidimta wanda za ta riƙa yi, a daidaita komi, a ajiye komi inda ya kamata, a shirya abubuwa, gyara yara, ayi wane ne, shi ma duka hidima ce ba ƙarama ba. To da kowa ya nemi yardan Allah da wannan hidimar da yake. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sai ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai arzuta ka daga inda baka tsammani. Haƙiƙanin wannan tsoron na Allah in aka same shi a cikin zuciyar Adam, wallahi Ubangiji zai arzuta Adam ina ta inda Adam ina bai tsammani ba. Abinda kake ga kamar mustahil ne, abu ne impossible, sai ga gashi ne yana faruwa a gaban idanka. Haƙiƙa ga tana a gaban idanka tana faruwa. Kuma nawa akai? Abun da yake mustahil gashi ne ya zo ya faru a gaban idan mutane saboda tsoron Allah. Yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah arzuta ka ta inda baka tsammani. Allah yake cewa wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, dole ka dogara ga Allah, ka yarda da Allah, haƙiƙanin yarda cewa babu mai yi sai Allah, babu wanda zai yaye maka damuwa, babu wanda zai ja maka wani amfani in ba Allah subhanahu wataala ba. Dole ka yarda da wannan, ka dogara ga Allah. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Allah ya ce ai ga Allah ne za ku dogara in kun kasance masu imani. Ka dogara ga Allah, ka yarda da Allah, abin da Allah ya kadarta maka ya hukunta maka a rayuwa ka amshe shi hannu biyu. Wannan shine haƙiƙanin imani, kuma wannan shi zai sa dan adam ya zauna lahiya. Ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Abinda kaga ya faru Allah ne kadarta abu kaza zai faru, dan kai daga maka hankali. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Allah ya wadatar maka. In ka samu Allah ka samu komi, in ka rasa Allah ka rasa komi. Ya ne samun Allah? Bin dokokin shi, yarda da abin da ya hukunta maka, yarda da abin da ya kadarta maka, yanda ya tsara maka rayuwa, ka rayu akan wannan. Wannan shine haƙiƙanin abin da yake amsa cewa tsoron Allah da dogara ga Allah subhanahu wataala. Fa huwa hasbuhu. Allah ya wadatar maka, Allah ya isan maka kowa. Kalimata hasbi Allahu wa ni'mal wakil Tana daga cikin kalmomin da suke da tsada. Duk lokacin da ɗa shiga cikin halin ƙaƙanikayi, wallahi in ya lazimci jan wannan abun, kakka lissafa, kawai ka faɗi hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah, Allah ya wadatar muni, wa ni'mal wakil, ma dalla da abun dogaro ka ya zamanto shine Allah. Allah yana ji, kuma wallahi Allah sai ya baka mahuta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambace ta lokacin da kafirai suka musu ca, suka riƙa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Ba su bayani akan mutanen da aka ambata musu cewa ai mutane sun haɗu, an ƙungiyoyi gaba ɗaya sun haɗu akan ku, za su yaƙe ku, za su mu kaza. Me suka ce? Hasbunallahu, Allah ya isan mana kowa, mu da muke da Allah, wa ya isa shiga gaban mu? Haka suka yi, kuma Ubangiji ba su nasara. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin. Suka zo a wannan lokacin bayan tattaruwan da aka yi ba amma gwamza ba, kuma Allah ya raba abun, kuma sannan Allah ya tabbatar da nasara ga masu imani da ɗaukaka da kwarjini da mutunci da izza. Da haka mutum ya dogara ga Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya dogara ga Allah hakikanin dogara, wallahi Allah baya walakantar da bawan da Allah bai tozartar da bawan da ya dogara gare shi. Kuma hasbi Allahu wa ni'mal wakil, duk lokacin da kike cikin wani damuwa ki riƙa yawan maimaita wannan hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Allah ya sanya wa kowa kowane al'amari irin nashi kadara. Allah ya kai makura wajen tsara al'amarin shi da zartar da al'amura. Duk abin da kika ga ya faru, Allah ya kadarta zai faru. Kuma wallahi ko da duniya za ta haɗu akan ta hana abin da Allah ya tsara zai faru, wallahi ba wanda isa. Abin da Allah bai kadarta ba kuma ko da duniya za ta haɗu akan ta sanya wannan abin ya tabbatu, wallahi ba zai tabbata ba. To wannan imanin dole ne a same shi tare da ke, a samu wannan imanin tare da kai a matsayinka na musulmi, a matsayinka na musulmi. Kai da zamanto imani ka kawai imani jigari jigari, ga wani abu zai ka riƙa kwatanta cewa ai dole abin nan ba zai yi ba, alhali Allah kadarta abin zai faru. Wallahi zai faru, ko kana so ko baka so, ko kana rayu ko ka mutu, ko da kai ko babu kai, abin zai samu. Abin da Allah ya kadarta sai an yi shi. To wannan iya daga cikin abin da ke wahaltar da yawa daga cikin musulmi. Dan mi kaza, dan mi kaza, Allah ke kadartawa, Allah ke kadartawa. Zaka iya hana abin da Allah ya kadarta? Wallahi ba zaka iya ba. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Komai da ka sani Allah sa mashi irin nashi kadara. Duk abin da muke kaiwa muke kawo akai ƙarƙashin kadara ce da mashi'a ta Ubangiji subhanahu wataala muke kawo kawo. Yanzu hatta da zaman da muke a nan, haka Allah ya kadarta zaman ma wane zai zamna kusan wane, wacce kusan wacce, wacce kusan wacce, wacce kusan wacce, wacce za ta yi zama kaza, wacce za ta yi zama kaza, wacce za ta yi zama kaza, duka a kadarce yake. A lokacin da kuka zo kuka yi abu kuma san ba cewa abu hali a kadarar da Allah rubuta muku akan shi kuke tahiya. Haka bawa ya saurara wa kanshi. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. To kaga a cikin wannan aya, waɗannan ayoyi mun ji bayanai akan abin da ya shahi iddar matar da take yin jini. Yanzu da izinin Allah subhanahu wataala a darasi na gobe za mu ji iddar matar da kuma ba ta yin jini a dalilin tsufa Ko a dalilin cewa karama ce, shekarunta ba su kai ba al'ada, ko kuma a makamancin wannan, ita kuma iddanta ya yake? Sannan kuma da ƙarin bayanin da zai zo akan sauran bayanan da Ubangiji subhanahu wata'ala yi a ƙarƙashin waɗannan ayoyi wanda suke kumshe da abin da ya shahi ahkam, hukumce-hukumce na abin da ya shahi saki. Fatan mu abin da muka ji, Allah subhanahu wataala ba mu ikon aiki da shi, na bari Allah ba mu ikon bari. Allah subhanahu wataala ya shirye da mu, ya shirye da zuriyar mu. Ubangiji subhanahu wataala ya shirye da mu, ya shirye da zuriyar mu. Akwai ƴan uwa waɗanda suke tare da mu, duk da cewa ba da gangan jikin suke tare da mu ba, a wurare daban-daban kuma a sasanni daban-daban. Alherin Allah subhanahu wataala ya kai zuwa ga kowa, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya biya wa kowa nashi buƙata na alheri. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya sanya ma rayuwarmu da rayuwar zuriyarmu gabaki da albarka. Allah sanya wannan rayuwa da muke mu wanye da ita lahiya. Allah ya amshi rayukan muna matsayin musulmai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.